Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na 13 na marubuciya Fina Mama Ammar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Aure zan yi, don haka ka je ka ci gaba da bin 'yan iskan matanka da ka saba bi. Wani irin kallo ke aika mata mai cike da ma'anoni kafin ya wata irin dariya ya matsa kusa da ita. Mafarki kike yi ko? Ɗaure fuskarta ta tare da gyara tsayuwarta ta ce, da gaske nake, aure zan yi. Aure zan yi kuma ranar Friday. Dama ai ka san da zancen, so kake kawai ka takura mini. Wani irin fusgo ta yi tare da jawo ta ya cilla ta kan kujera. Wanda a ƙoƙarin jawo ta ne rigarta ta yage. Wanda ya kura mata ido sai kallon ta yake yi. Ita kuwa ta ture waje guda, banda kuka babu abin da take yi. Fadi take yi, yau Allah ka ta hannun ɗan bariki. Kuka take yi mai sauti tana, wallahi na tsane ka, na tsani rayuwarka, ba na son ka, ba na son in kuma haɗuwa da kai a hanyata. Wannan wace irin rayuwa ce? Nisa waye ya riƙo hannunta ganin ta ki daina yin kukan. Baby, ki yadda ki aure ni. Baki dace da kowa ba sai ni, ni ne mai son ki da gaskiya, ni ne zan riƙe ki. Ki daina tunanin dukkan abin da kike tunani. Ki shirya domin kuwa kin kusa zama matar gwazo. Wato Mrs. Muhammad Abdullahi ya furta yana kallon ta. Jinta yake yi kamar ya lashe ta saboda so. Ki daina kukan na haka, ya ishe ni haka, in ba so ke raina ya ɓaci ba. Tana kukan ta cewa ta haka kake wa yaran jama'a ko? Yau gashi ka gwada a kaina na gani, ashe ban ga komai ba cikin iskancin da nake gani sai yau da ka nuna a kaina. Me kika gani? Ai ban yi komai ba, me na miki? Amma ki sani ke ce mace ta farko da nake nuna soyayya. Ba wacce ta isa nuna mata soyayya sai dai ni a nuna min. Amma ba zan ɓata yawun bakina ba saboda na san ba za ki fahimce ni ba. Ki tashi ki yi wanka sai ki tafi gida, kuma a nan za ki kwana to ni na fi son haka dan ban gaji da ganin ki ba. Dole ma gobe in ƙaro miki tsarabarki. Tsarabarki ta zo domin ke ɗin ta musamman ce. Ita dai ta dunkule a waje guda har yanzu bata daina kuka ba. Na Allah ki tashi ki daina kukan nan, yana taɓa min zuciya. Ban ga wani amfanin kukan nan naki ba, yana ƙona min rai. Bai kamata kina kuka ba, farin ciki kawai zaki yi. Shi nake son gani a fuskar ki. Mace ce ke mai daraja a wurina, bayan mahaifiyata ke ce mace ta biyu mai muhimmanci a rayuwata. Dagowa ta tare da zuba mai idanuwa da suka yi ja saboda kuka. Da ina da daraja da baka nemi yi min fyaɗe ba, da baka nemi yin rayuwar bariki da ni ba. Ban da daraja, ban da daraja shi yasa kake so ka yi mini abin da kake so. Saboda baka ƙaunata, kawai kana son jikina ne shi kaɗai kake so. Juyo da ita da sauri ya kankame ta a jikin shi, domin kuwa ya ma rasa me zai ce mata. So baby, wani irin so, me so? Yanzu duk wannan abin da ke tsakaninmu ba so ba ne? Baby, kina yin kuskure. So ne nake miki mai zafi. Na daɗe da sanin ke ce macen da nake so. A lokacin da na kalle ki na gane ke ce gimbiyar da nake so. Idan ina tuna ki lokacin da nake Gambiya har zazzaɓi ne yake rufe ni. Ke ce kaɗai macen da nake ji har cikin ruhina. Ki daina zancen soyayya please, ba ta baki ba ce, domin ɓata baki ne idan na tsaya yi miki bayani. Sannan kuma jikinki, tabbas ina son jikinki domin ina son ki ne nake son jikinki. Ke da komai naki ma duka ina ƙaunar ki. Shiru tai tare da fesar da iska tana kallon shi. Shi ma shiru ya domin dogon bayanin nan ba zai ma iya mata ba. Baya son yawan dogon bayani, ba za ta gane irin tsananin son da yake yi mata ba. Yasmin wani irin farin ciki ta ji, ba ta san lokacin da ta saki jiki a tare da shi ba. Wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Sai ta sake fashewa da kuka. Wanda take mafarki ya so ta gashi yau ya bayyana mata irin son da yake mata. Amma ya makaro, ko ta ce sun makaro dukkansu. Ya za a yi su yi aure bayan a kwanan nan za a yi aurenta? Cikin da ta saki jikinta da shi ya gasgata lalle ita ma tana son shi. Wani irin murmushi yake saki. Miƙo min rigata, ta ce mishi.
Wata riga kuma? Ki tashi je ki wanka kamar yadda na faɗa miki. Tashi ce domin ba ta son ta ci gaba da yi musu ya yi mata wani abun, domin ita tsoron shi take ji. Sama suka haye, ya kai ta ɗakin, sai nuna mata banɗakin. Wardrobe ya buɗe tare da ciro mata jallabiyar shi ya mika mata, ta karɓa. Ta karɓa ta shige banɗakin da sauri. Fita yayi ya koma falon. Bayan ta fito daga wanka ne a gurguje ta zura rigar ya shigo ɗakin. Ni dai zan tafi, kawo kusan 12. Shikenan, sako mu je sai raka ki. Sakowa suka yi bayan ta ɗauki ɗan ƙaramin mayafinta ta yafa a kanta. Sai da ya kai ta ƙofar gidan ya raka ta ta shige ciki ta kulle ƙofar, sannan ya wuce. Sai da ta leka ɗakin antin ta ga tana baccin ta hankali kwance, sannan ta wuce ɗakin ta. Sai da ta ƙara kimtsa kanta tukunna ta kwanta bayan ta cire jallabiyar shi wacce take cike da ƙamshin turarensa. Katifa ta yi tare da janyo wayarta ta ɗora saman kirjinta, ta rantsa idanuwanta tana tuno abin da ya faru. MA kenan, ƙarshen yan iska, wallahi ba taɓa ganin iskanci irin nashi ba. Sai tunowa take da maganganunsa tana yin murmushi. Shi ma hakan ya kasance bayan ya yi wanka ya ƙara ɗumama abincin da ta dafa mai, ya zauna yana ci sosai ba don yunwa ba, sai don hannunta ne ya girka a abincin. Sai da ya gama ya wanke bakinsa ya je ya kwanta. Shi ma ɗin tunaninta yake yi, sai murmushi yake yi cike da farin ciki. Jiya ba zai iya kwanciya ba sai ya kira ta a waya. Ɗaukar wayar ya fara bugawa, ringing biyu ta ɗauka. Bai iya cewa komai ba, shiru yayi haka ita ma. Sai da ya ɗau tsayin mintuna tukunna ya ce, "Baby, ban san me zan faɗa miki ba. Kin gama da zuciyata, kin tafi da nutsuwata. Na kasa yin bacci, ki taya ni hira ko zan samu bacci." Ta manarkewa ta yi tana jin shi. Ina ganin komai kamar in da hannun agogo baya nake ji. Ki so ni dan Allah, ba zan iya haƙuri da rashin ki ba. Ke rabin jikina ce. Ki so ni. Ya maimaita ki so ni ya fi cikin kwando. Ta ajiyar zuciya tare da goge hawayenta. Ka daina magana so, aure zan yi, please. Dan Allah ki daina zancen nan, kar ki samu ciwon zuciya. Yanzu aure zaki? Wallahi babu wanda zai ɗaura miki aure. Kabli maman Kaduna, babu wanda zan yi da su ɗaura miki aure. Babu shi. Ko a bani ke ko in ɗauke ki mu yi rayuwar da kowa ba zai ji daɗin ta ba, ke tawa ce. Ko ma waye ya cire idon shi akan matata. Ɗan uwana ne, yana da ikon aurar da ni ga ko ma waye, bare shi kanshi karan shi ne zai aure ni. Ya isa haka Yasmin, ba na son ji. Kar ki sa in yi abin da ban yi niyya ba. Sai da safe kawai ce tare da katse kiran, zuciyar shi na zafi. Wato Yasmin, dan uwanki kike so har kike iya faɗa min baki damu da halin da zuciyata take ciki ba. Ko yan biyu ne ku sai ya bar min ke baby, ya furta tare da yin jifa da wayar ya dafe kanshi. A ranar kasa bacci ya sai da yi sallah asuba tukunna yi wanka ya fita wurin da yake motsa jiki. Ko kiranta bai yi ba, shirya motocin shi suka wuce wajen aiki cike da haifa da kwarjini ga kakinsa da yake matuƙar yi mishi kyau. Karfe 10 Yasmin ta da kayanta domin Ismail zai zo ya kai ta gida. Duk ta damu da rashin kiran ta da bai yi ba, gashi ba za ta iya kiran shi ba ita ma, ba za ta iya kiran shi ba ita ma. Har Ismail ya zo suka wuce, sai da suka kai ƙofar gidansa kafin ya fara yi mata magana. Dan yau bai ce mata komai ba tunda suka fito. Yasmin, akwai matsala fa. Ta kalle shi, me ya faru? Ki shiga, baba ma yana nan zuwa, zaki ji koma me. Sai dai ki sani ina son ki sosai Yasmin. Kanta ne ya ɗore haka ta fita, jikinta ya sanyi ta shiga gidan. Shi ya kwashe mata kayan ya shigar da su. Muryar baba ta fara ji yana ta ruwan faɗa domin shi ya fi babansu zafi. Baba na zango kenan. Ya bai isa ba mu zai mayar wa mutanen banza. Mamuda, babu ruwanka, yaro dai ya faɗi ra'ayin shi, don haka dole mu bi don ya yi wa iyayen shi biyayya. Yaya, wallahi kai kake biye mai, don haka babu ruwana, ba da yawuna ba. Dama ai ba mu san ai dama ba mu san yawunka. Ni dai dan kana uban Yasmin ne na faɗa maka, kar ka ji daga baya. Sallama ta yi bayan ta gaishe su, ta kuma ji dukkan zancensa amma bata kamo bakin zaren ba. Ta gaida baban zango yanda suke kiran kanin mahaifin nasu. Mama na, kin iso? Ya mayarwa da yarinyar martani. Ya kika iso lafiya lau baba, ya su inna? Duk suna lafiya. Ismail ne ya shigo, baba ya kira shi. Ka je ku gama magana tsakanin ku, gobe insha Allah za mu kammala komai, kar ku damu.
Ɗakin ta ya same ta har ta cire hijabin jikinta. Zani ne single da riga wacce ba ta da ado, ta yi mata kyau sosai. Zama ya tare da zuba mata ido. Fatima ya kira ainihin sunanta da yau ne ta fara jin sunan a bakinsa, kuma ta san akwai magana. Zama ce tare da zuba mai idanuwa tana sauraron shi. Ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Ya ja numfashi ya fara magana. Lokacin da na rasa Maryam, mun haɗu da wata yarinya a wurin aikinmu. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, na so Zainab sosai kafin mahaifinta ya mata miji ya aurar da ita. Na ɗauki dangana a lokacin na kuma yarda da kaddara. Na san Allahn da ya hana ni auren Maryam da Zainab shi zai maye min soyayyar su cikin shi zai gushe min soyayyar su cikin zuciyata. Cikin satin nan da ya wuce kusa na samu labarin ashe saboda ni ta ƙi yarda sam ta yi zaman aure. Har mijin ya sauwaƙe mata. Ina wurin aiki ta same ni da kuka sosai akan yadda ban aure ta ba. Shine ta ki zaman aure, kuma yanzu idan ba aure ta ba za ta kashe kanta. Maganar gaskiya Yasmin, ina son Zainab ko ne mata alƙawarin aure. Ina son ku duka, don haka na faɗa wa baba zan haɗa ku baki ɗaya. Ina fatan zaki bani goyon baya, kin ji ƙanwata? Tunda ya fara magana ta zuba mai idanuwa tare da yi mai wani irin mugun kallo na kama raina min wayo. Yaya kenan, to ni na hakura, ka je ka aure ta. Ba laifi, wallahi na yafe ka. Ka je kawai. Wani irin kallon ta yi. Kar ki yi min haka Yasmin, na ƙulla ƙwarai akan ki, dan Allah kar ki sa in saba a tsakaninku, ba zan iya barin kowace ba a cikin ku. Wallahi sai ka bar ni, dan ba zan yarda ka haɗa ni da wata ba. Tun yanzu ni Yasmin kishiya a rana ɗaya, ina, wallahi ka je kawai, na haƙura. Jiyo maganar su baba ne ya sa suka yi waje da sauri. Mama ta fito riƙe da ludayi a hannu, jin hayaniya ta cika ko jin jiniya ta cika ko ina a unguwar. Baba ne ya sharce gumi ya kalli kanin nashi. Mamuda, ina ganin barayin da aka ce suna unguwar nan da gaskiya ne, watannin baya sojoji kamar yaƙi kullum cikin unguwar nan. Ka ga yau ma sun dawo, Allah ya jishe mu alkhairi. Wani irin juyawa cikin ta yi saboda tsabar tsorata, ta zaro idanuwanta waje tare da dafe ƙirji tana nan shiga uku. Ta faɗa a fili. Duk zuba mata ido suka yi. Me na jin tsoro Yasmin bayan gana nan, Ismail ya faɗa. Zabga mai wani irin kallo ta yi na baka san me kake yi ba, ta nufa hanyar waje a ruɗe domin tana so ta tabbatar wa idanuwanta. Take mata baya su baba suka yi domin su ma dai duk suna son ganin me ke faruwa a wajen. Baba da ya buta shi ya fita a hannu domin yin alwala. Kusan su man tsaye ta yi domin motoci ne sun kai kusan 10 a jere, sai katuwar Hummer da ke tsakiya duk kala army. Sauran kuma duka Hilux ne. Tun fitowar ta ya hango ta tare da yin ajiyar zuciya yana kare mata kallo. Ta yi mai masifar kyau da shigar da ta yi. Sai daren shi ya ɓaci da ta fito ba hijabi. Duk surar jikinta ta fito a bayyane. Kenan so take yi kowa ya kalle mata shi. Kallon irin yaran da ya kwaso ya ba su umarnin koma cikin motocin. Dan duk sun fito sun gama zagaye wurin gabaki ɗaya da bindigogi. Takowa ya fara yi cikin takun girma da kuma haiba lokacin da su baba ke tsaye suna kallon takun da yake yi. Baban Zango shi kanshi kawai ya leko daga waje yana kallo. Ta riga ta gama sumiya da tsoro jin kawai. Saurin dawowa ta yi daga duniyar tunanin da ta tafi, ta ja da baya tare da sanya kuka na rashin mafita, musamman da ta kalli gefen da baba ke tsaye, ga butar hannun shi ta faɗi ƙasa. Domin kuwa ji ta an rungume ta ga baki ɗaya. Ta juya ta kalli gefen Ismail, ta ga yadda idanuwansa suka riƙe zabar kishin ganin wani ƙato rungume da matar da zai aura. Ƙara matso ta yi kamar zai shige jikinta, ga wani kallo da yake mata. Haba baby, me yasa kika wuce baki faɗa min ba? Ni fa da na yi fushi ne kuma zuciyata ta ki yarda da hakan. Ina bakin aiki na ji ba zan iya hakura na rashin ki ba. Dole na koma gida na samu na kalle ki. Amma wai sai na samu wai kin yo nan, shi yasa na biyo ki. Baby, ba zan iya zama babu ke ba. Daurewa nake a kanki kuma na kasa. Zan iya yin komai a kanki. Ai Yasmin tashin hankalin da ta shiga baya misaltuwa, yau ta shiga uku da baba da mama. Yau shikenan sai sun kashe ta, ta gama yawo. Ai tuni su baba sun koma cikin gida, har Ismail ma sun bar su a wurin. Sam ta rasa madafa sai kukan da ya ƙara kubce mata. Ta kalle shi hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarsa. Me yasa baka tunanin abin da zai je da? Me yasa kake abu ba tunani? Me yasa kake abu irin na marasa hankali ne?
Bata fuska ya tare da zuba mata idanuwa. O, ni ne ma bana tunani ko ni ne bani da hankali? Na ji idan akan ki ne bani da tunanin komai, kuma zan nuna miki bani da tunani yanzu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.